Wannan ita ce rijiyar da muddin ka sha ruwan cikinta sai ka yi taurin kai, haka kuma baka shakkun kowa.
Ka tsoron mutum kuma baka shakka shi.
Na yarda.
Kuma duk inda gaskiya take sai ka bayyana ta, sai dai in ka kare in tsire ka za a tsire.
Wannan haka ne.
Eh, wannan shi ne.
Ku biyo ni mu je rijiyar Batsari da ke garin Zango ta Nuhu a ƙaramar hukumar Dauran jihar Katsina domin gani da kuma jin yadda wannan ruwan rijiya yake da abubuwan ban mamaki. Wannan dai ita ce asalin ƙofar da zaka shiga cikin garin Zango ta Nuhu, wanda zai kai ka har rijiyar Batsari da labarin ta ya karaɗe sassa daban-daban na ƙasar nan har ma da ƙetare.
Wanda yake garin Zango. Kawai ya waye gari ya ga wani rijiyar ne kawai da idan, amma bai san wanda ya gina ta ba. Haka daga wurare da ana zuwa ana.
Ya sa ma za ka ji an ce duk wanda ya sha ruwanta ba matsoraci ba ne kuma ba rago ba ne.
Rijiyar a tsakiyar garin Zango take, tana kuma da matuƙar zurfi ba kuma taɓa ganin ƙarshen ta ba. Duk mutumin da ke cikin garin tasowa ya ganta, ha kuma da shi aka wanke shi yana jariri.
Mu dai ana duk wanda ya ga ya gini ana gun ita ya tarra.
Ta tarra ba. Saboda a tsakiyar gari take. Kuma duk wanda ya tashi a garin nan ruwanta ya sha, da ruwanta aka wanke kuma hanyar ta ba a taɓa ganin ƙarshen ta. Kuma tana da reshe wanda yake ya tafi yakan kai har yarda daji.
Muddin ka sha wannan ruwan rijiyar baka tsoro ko shakkun mutum. Hakanan duk inda gaskiya take ko mun ɗacinta sai ka faɗe ta.
Ita duk wanda ya sha ruwanta ba zai abin gannan ba. Bai shakka. Gaskiya ne. Idan ka sha ta baka shakku baka abin.
Baka tsoro. Allah.
Wakilin rijiyar ta Batsari ya shaida cewa daga wurare da dama ana zuwa rijiyar tare kuma da ɗiban ruwan cikinta domin siyarwa ko haɗa magunguna.
Yan garo suna ɗauka suna saida, kuma baki suna zuwa daga wurare suna ɗauka suna magani da shi. Ana ɗauka ana fahimin karatu na ilimi kuma na san mu haka ga mutane makan.
Sai dai a yanzu ba kasafai ake ɗiban ruwan rijiyar ba saboda yawaita fafuna da kuma tuƙa-tuƙa a cikin garin na Zango.
Wato sakamakon abin da ya sa ba ɗauka ta wannan saboda bohol da yawa, saboda kuma mutane sun kiyota. Sakamakon da zai ɗauka dole sai ya sa hannu da igiya da guga ya ja. Wannan wahala ce ko sai guda, amma lafiyar ta ba ta da matsala. Sakamakon haka kuma saboda ba a janta kuma ba a mata murfi ba, yara suke zuwa suke sake dutse
Suna tallashi.
Mutanen garin na son ɓoye abubuwan al'ajabi da ke tattare da rijiyar, musamman abin da ya haɗa da taurin kai da muddin ka sha daga cikin rijiyar sai ka yi. Ko meye dalili? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Esme Malari, domin ji da kuma ganin labarai masu kama da almara.